Wannan dai ya biyo bayan ƙarar da ita jam'iyyar ta NNPP ta shigar a gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓukan da ke nan Kano, a inda take ƙalubalantar nasarar ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Tudun Wada da Doguwa, wato Alasan Ado Doguwa, a gaban kotun. Idan dai za a iya tunawa, an sha cece kuce dangane da abin da ya shafi ita waccan kujera. To sai dai jam'iyyar ta NNPP ta garzaya kotun ne a inda take kalubalantar nasarar da shi Alasan Ado Doguwa ya samu na jam'iyyar ta APC a kan mutumin da ya yi mata takarar ɗan majalisar na tarayya, Air Commodore Salisu Yushau Abdullahi mai ritaya, na ita jam'iyyar NNPP. To sai dai ana wannan shari'a ne kuma sai har wa yau ita jam'iyyar APC mai ƙara ta garzaya babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Abuja, a inda take ƙalubalantar cewa akwai wata gaba da su lauyoyin jam'iyyar NNPP ba su shigar da ita daidai ba. Lauyoyin na NNPP sun tafka kuskure. To sai dai da yake an ce shari'a saɓanin hankali, bayan da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen da ke birnin na Abuja ta nazarci ƙorafin da lauyoyin shi Alasan Ado Doguwa suka yi. Ƙarshe dai kotun ta ayyana cewa lauyoyin jam'iyyar na NNPP sun shigar da ƙararsu yadda ya kamata, tare kuma da watsi da neman da lauyoyin na APC suka yi. Har ma dai bayan an fito daga kotun ne, mun zanta da lauyan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Har wa yau kuma mutumin da ke zaman lauyan jam'iyyar ta NNPP, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci. Ga kuma abin da yake cewa.
To, salamu alaikum. Ka san in za ka tuna a zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada ya ba da abubuwa da yawa waɗanda suka zama abin almara da kuma abin mamaki da abin takaici, wanda har ta kai da shi returning officer ɗin, wato wanda ya kula da zaɓen, ya fito ƙarara ya ce ya bayyana zaɓen nan ne domin an tilasta masa. Ma'ana shi wanda ya ayyana ɗin ya yi amfani ta ƙarfin tsiya ya tilasta shi ya bayyana zaɓe, wanda hakan ya sa ita kanta hukumar zaɓe a lokacin, in da ka tuna, ta janye bawa shi wanda aka ce ya ci zaɓen, wato Alasan Ado Doguwa, a certificate of return, kuma suka yi umarni da cewa a je a sake zaɓuɓɓuka a wasu gurare. Duk da hakan kuma suka je suka yi abin da aka yi, aka ce ya sake ci, wanda aka yi sa muka garzaya ita kotun kula da ƙararrakin zaɓe, wato tribunal kenan. Muka yi ƙara, muka kuma gabatar da shaidu. To kuma ana cikin yin wannan ne su wanda suke tsaya masa, wata shi Alasan Ado ɗin, ya nemi kotun da ta sallami wannan ƙara, saboda wai a tunaninsu ba mu making wani application da ake cewa na pre-trial session in time ba, wato a cikin lokaci. To ita kotun tribunal ɗin, bayan mun gabatar da dukkanin bayananmu, ba ta yadda da su ba, ta kori wannan nema nasu. To shine yasa suka garzaya gaban ita kotun ɗaukaka ƙara, wanda aka saurari ƙarar a Abuja. Kuma yau cikin ikon Allah kotun ta ba da matsayarta, ta ba da bayanai cewa duka abin da muka faɗa shine daidai, ta kori wannan appeal ɗin nasu. Wannan shine abin da ya faru.
To yanzu a nan gaba a wannan shari'a, me al'ummar jihar Kano za su tsammata?
Muna sa rai in Allah yadda za a samu nasara a cikin wannan ƙara, domin ita duk wani bayanai da ya kamata mu gabatar a gaban kotun mun gabatar na shaidu, takardu da mutane. Kuma muna sa rai in Allah da za mu samu nasara. Ita kanta tribunal ɗin ta ba da lokaci domin ta faɗi ra'ayinta na hukunci da za ta yi, kuma ina tabbatarwa da yardar Allah za mu samu nasara.
To dai har yanzu kuna da ja na nasarar shi wancan?
To ai shi kansa wanda ya zo ya gudanar da zaɓen ma ya faɗa. Shi is a clear case, kowa ya san me ya faru, an san duk abin da ya faru. Muna sa rai kotuna za su yi adalci in Allah da muna sa ran za mu samu nasara akan wannan.